To wannan karfan kafa ta matsalar tsaro ba kawai a Najeriya ba, har ma da jamhuriyar Nijar, inda yanzu aka bisa dukkan alamu matsalar tsaron take ƙara tayar da hankalin hukumomi. Kuma a yunkurin samar da mafita ne don samun ƙarin makamai, shugaba Muhammad Bazoum zai kai ziyara Turkiya. Ana sa ran shugaba Bazoum ɗin zai kai ziyara wasu masana'antun ƙera makamai da sauran kayan yaƙi. Sai dai a inda hakan ke faruwa, masana tsaro na cewa ganin yadda harkokin tsaro ke daɗa lalacewa a ƙasa Mali, a ƙasar Mali, wajibi ne shugaban ya je don jin inda aka kwana game da odar waɗannan makamai da Nijar ta yi. Masu fafutuka na cewa a yi hattara. Daga mai ga ƙarin bayanin da Cima'ila Isu ta aiko mana.
Je vais en Turquie pour visiter mes drones, mes avions.
Shugaba Muhammad Bazoum kenan yana bayyana ɗaya daga cikin dalilan ziyarar da za fara daga yau kina a ƙasar Turkiya. Ya ce zai je ziyara Turkiya don gano makaman da ya yi oda. Makamai irin su motoci masu silke, jirage marasa matuƙa, na'urorin hangen nesa da dai sauransu. Ya ce ba abin da ya sau da ƙasar Faransa ko Jamus. Ya ce hakan alama ce ta cewa shi ba ɗan amshin shata ba ne, tunda wannan harka ce ta biliyoyin kuɗi. Shugaban dai zai ziyarci kamfanoni da masana'antun kera makamai da ke Ankara, inda zai gane wa idansa inda aka kwana game da ita wannan oda da Nijar kin ta yi ta makamai da kawo yanzu take zaman shira. Abinda masana tsaro irin su Abdurrahman Alkasum ke cewa, ganin halin da ake ciki, ya zama wajibi ga shugaba Bazoum ya je da kanshi don ka a karkata akalar kayan zuwa wani wurin da ake tunanin na da buƙata fiye da ƙasa ta jamhuriyar Nijar.
Ya je da kanshi, sa ido ya ga wani hali ake ciki, idan lokacin da aka bada za a kawo su a cikin lokacin, musamman su irin wannan makaman da ya oda, tun da yanzu an ga tasirinsu a ƙasar Ukraine, irin yadda ita Ukraine ke amfani da irin wannan makaman take dakatar da hare-haren da Rasha ke kai mata, musamman hare-hare na ƙasa. An ga irin tasirin su kai, wanda shi ya sa ma ita ƙasar Ukraine kuma ta ƙara oda irin su, kuma ita Turkiyya ta yi mata alƙawarin za ta ƙara musu. Kenan wani abu ne mai muhimmanci na sa ido, ka a waye gari ana jiran za a kawo wa lokaci kaza, kuma lokacin yayi ba su zo ba.
Sai dai masu kafarar hula irin su Alhaji Salisu Ahmad na ganin ba wai girin girin ba dai ta yi mai, yana cewa wajen kawo kayan gida komi na iya faruwa.
Ba shugaba ba ne zai je ɗauko makamai ya zo da su, hajiya. Ba shugaba ba ne aka ba command, ha shugaba wasu ne aka ba command kin kayan zai su kawo shi. Ya kamata shi tsoron Allah su gyara abubuwan da ake nan gai, hajiya. Wannan abubuwa da ya zamanto ƙasar duk da ya zamanto ta sake aka barta akan makaman tsaro, to wallahi ta kokar kanta da saboda abin da ya sa kai ya zamanto a zo ana mu dodo abin da ba haka nan ba, ana cewar ku gashi abin da ya kamata a yi, amma mutane sun san sarai daman wannan abin su ba kishin ƙasa ba ne suke, kishin aljihunsu ne suke. Ba kishin ƙasa ba ne, kishin kansu ne suke. Ba kishin ƙasa ba ne ba, ban ruwansu in dai sun gyara kansu an yi so ƙasa ta lalace.
Ita dai wannan ziyara da ke zaman ta farko ga shugaba Muhammad Bazoum a ƙasar Turkiya za ta taimaka wajen ƙara danƙon dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hakan kuma shugaba Muhammad Bazoum zai halarci wani taro na biyu na harkokin diflomasiya da za a yi daga ranar 11 zuwa 13 ga wannan wata na Maris da muke ciki. Jima'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, jamhuriyar Niger.
To yanzu kuma sai Ghana, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta harbe.